الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نور بالقرآن القلوب وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء وأعجزت حكمته الحكماء وأبكمت فصاحته الخطباء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله ورسوله المصطفى ونبيه المجتبى، معلم الحكمة وهادي الأمة، أرسله بالنور الساتع والضياء اللامع، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الأبرار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin alkhairi da albarka na Juma'a, daren Asabar, 19 da wata na Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 29 da wata na watan uku, miladiya 2024. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallacin na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda wannan shine darasi na 19 a jerin darussan azumi da muke gabatarwa. Muna nan a cikin Suratu Zukhruf, wanda in Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda yau za mu mata darasi na uku. A jiya mun kwana a aya ta 16 a cikin wannan surar, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: "Am ittakhadha mimma yakhluqu banatin wa asfakum bil banin." Mun fassara wannan ayar sai lokaci ya gabata. Daga yau za mu tashi aya ta 17 da yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah da ya sanya mana Alƙur'ani ya zamanto hujjatun lana la alaina. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya iya mana abin da ba ma iya wa kawunan mu. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da ya gafarta mana. Aran ma aya ta 17, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Wa idza bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani mathala dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim." Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labari dangance da rashin adalci na mushrikan Makka bayan sun dangana wa Allah subhanahu wa ta'ala ɗiya mata. To sai Allah yake cewa da mu: "Wa idza bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani mathala." Idan aka wa mutum bushara da abin da suka dangana, suka jingina wa mai rahama da shi na ɗan ɗa, aka ce wa mutum matarka ta haihu, sai ya tambaya mi aka samu, aka ce ɗiya mace. Wadda suka dangana suka ce ɗiya ne, su mala'iku ɗiya ne mata na Allah. To.
To idan aka wa mutum albishir da wannan cewa iyalinsa ta sabka, ta samu ɗa, ɗiya mace, Allah ce dhalla wajhuhu muswadda, sai ka ga watan huskarsa ta ruɗe, ta sauya, ta shiga cikin tashin hankali da damuwa, ta yi baƙi, alamar ɓacin rai da game da abin da aka ba shi albishir na ɗiya mace, yana cikin damuwa da tashin hankali. Kafin zawar musulunci, mutanen Laraba wanda suke rayuwa a Jazirar Arabiyya sun kasance na daga cikin abin da ke tada musu da hankali shine ɗiya mace, wanda ba sa son ɗiya mata. Jafillan farko ba sa son ɗiya mata. Sannan kuma in aka wa mutum albishir da ɗiya mace, to yana shiga cikin tashin hankali na ƙarshe. Ɗiya mace kakin zawar musulunci ba ta da wata ƙima, ba ta da wata daraja, ba a girmama ta. Na farin, kaga ba a ba ta gado idan babanta ya rasu. Haka idan mijinta ya rasu ba za a ba ta gado ba, bal ma ita ce abun gadawa game da ɗiyan da mijinta ya bari. Ɗaya daga cikin ɗiyan sai ɗayan ya gade ta, ya ɗauki, ya riƙe ta a matsayin mata. Sannan kuma ba a son rayuwarsu, ana ƙuntata musu ƙwarai. Wajen aure ba wani abu da ake bayarwa na sadaki, ba a baiwa mace sadaki kafin zawar musulunci. Balma akwai aure na wulaƙanci da musgunarwa da tozarci da ake wa mata a wannan zamanin. Shine mace za ta aje kusan saurayi guda 10, ta dinga mu'amalar aure da su, tana kwanciya da su. Lokacin da ta samu juna biyu, idan ta haihi abin da ta ɗoka, to sai a nemo wadda ta san kawa cikin al'umma, sai a ce ta zo ta duba cikin wa'annan mazajen guda 10 wa yake kawa da wannan yaron, ko wa wannan yaron yake kawa da shi. Idan aka duba hancin ku ya zama to da ce to naka ne, daga nan kuma sai a yi aure. Haka suke yi. Akwai abin da suke yi na ba ni ƙaunar ka na baka ƙaunata, ko ba ni ɗiyar ka na baka ɗiyata. Sai mutum ya aurawa mutum ƙaunarsa babu sadaki, sai a yi exchange. Ana exchange jikin mata a da, shine mutum matarsa tana haihuwar ɗiya dogaye, kai kuma taka tana haihuwar gajejeru. Sai gaje kana son, kana shawar ɗiya dogaye, sai ku yi musanyar mace, sai ya ara maka matarsa, ka ara masa taka. Sai bayan ta ɗauki ciki ta haihu kuma sai ta dawo gunka. To duka wannan musgunarwa ne. A lokacin fa mace in tana jinin haila a jahiliya, ba a, musamman ma Yahudawa, ba sa cin abincinta, Malam Jabir, ba sa cin abinci. Bal ma akwai wanda za a yi mata bukka, ake mata bakin gida, bakin gida suke musu bukka, sai a turke ta da kasan ana turke tinkiya ko akuya. In lokacin abinci ya yi sai a kawo mata. Bal ma wasu daga ciki ba sa ma cin abincinta gaba ɗaya. In tana cikin jinin hailar, akwai wanda suna bar masa gida gaba ɗaya. To wannan ne sai musulunci ya zo yana kare inci na mata. Amma saboda sakarci da wawanci da rashin karatu da rashin sanin shari'a, kaji wasu mata wai suna neman wani durwa, wani inci a rayuwa. Ba inci da musulunci ya ba, ba wani inci fiye da incin da musulunci ya baiwa ɗiya mace. Don haka Allah ya ce, wa idza bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani mathala. Idan aka wa ɗaya daga cikin su albishir da abin da suka danganta shi da Ubangiji subhanahu wa ta'ala, suka sanya shi mathili na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ce dhalla wajhuhu muswadda, sai kaga mutum ya ɓata rai, fuskarsa ta yi baƙi, ya shiga cikin damuwa. Allah ya ce wa huwa kazim, yana cikin halin kunci da damuwa. Yana cikin abin nan, alkazmu, ana nihin alhuzn wal ham wal karb, duka sun tattaru a kansa. Ga tashin hankali na bakin ciki, ga damuwa, sannan kuma ga rishin natsuwa ta tare da shi. Sai Allah yake cewa a cikin suratul Nahl, Allah ya mimita irin wannan, ya ce wa yaj'aluna lillahi albanat subhana wa lahum ma yashtahun. Sai ce wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. Allah ce wa yaj'aluna lillahi albanati, suna dangana wa Allah ɗiya mata.
Allah ce subhanahu, tsarki ya tabbata da Ubangi subhanahu wa ta'ala. Mi Allah zai yi da ɗiya? Kuma in aka tashi ma bashi, sai a bashi ɗiya mata. Allah ce walahum ma yashtahuna, su kuma suna da abun da suke so, sun riƙe ababen da suke ƙauna, ɗiya maza. Sai Allah ce wa idza bushira ahduhum bil untha, idan aka wa ɗaya daga cikin su albishir da cewa matarsa ta sabka, an samu ɗiya mace, Allah ce dhalla wajhuhu muswaddan, sai kaga fuskarsa ta sauya, ta rikide, ta yi baki, ta shiga cikin damuwa. Allah ya ce wa huwa kazim, saboda tarin mummunan albishir da aka yi masa yana cikin baki ciki. Allah ya ce ya tawara min alqaumi min su'i ma bushira bi, yana kekkewa yawon mutane, bal baya ma son a gansa. Har ta kai fa inda idan aka haifa mutum mace a jahiliya, in ya biyo cikin al'umma arama sai a nuna shiga ya ce matar ta hidiya mace. To shi kuma abin kumya ne ya biyo cikin mutane a ce matarsa ta hidiya mace, kallonsa za a yi ana masa dariya. Me dalili? Wai matarsa ce ta hidiya mace, sai an kalli mutum sai a busge da dariya. To shine Allah ce ya tawara min alqaumi min su'i ma bushira bi, yana kaucewa mutane, yana nisantar mutane saboda mummunan albishikin da aka yi masa. Sai ya koma bakin daji yana tunani, wai ayumsikuhu ala hunin, wannan diyar da Allah ya basa ya riƙe ta yana musguna mata, yana walakantar da ita har ta mutu, am yadussuhu fi turab, ko ya je ya gina rami ya sanya ta da ranta ya kashe ta. Allah ce ala sa'a ma yahkumun, tir da abin da suke aiwatarwa, abin yayi muni a ce an kashe rayuwa. Ba bambanci tsakanin ɗiya mace da ɗiya namiji, ganin dama ne na Allah subhanahu wa ta'ala. To shi ne Allah yake cewa wa huwa kazim, suna cikin tashin hankali da abin nan, da firgici da kuma damuwa da bakin ciki da an aihuwa masa ɗiya mace. Sai Allah ya ce awa man yunashau.
أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Allah ya ce aw man yunashau fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin. Yanzu wanda aka tarbiyyantar akan baya iya zama sai da kwalliya, sai da ƙawa, za ku dangana wa Allah subhanahu wa ta'ala abinda aka tarbiyyantar akan ƙawa? Ai ita ɗiya mace an tarbiyyantar da ita ne akan ƙawa. Na daga cikin abin da aka samu bambanci tsakanin maza da mata shine su mata halitta ce da ba ta rayuwa sai da ado da kwalliya. Yanzu mace in za ta shirya, in za ku yi ta da mace, to in dai kana da zuciya sai an samu matsala. Duk mai da gangancin ya ce matarsa ta shirya su fita unguwa, to in dai yana da zuciya to za a dinga samun matsala. So da kafin a ƙara shirye-shiryen an samu an ɗauki tsawon lokaci da yawa, saboda ɗabi'a ce Allah ya ɗabi'antar da su da wannan. To shi ne Allah ce awa mai yuna sha'u fil hilya, yanzu za ku samu ƙarfin hari har ku dangana wa Allah subhanahu wa ta'ala halittar da aka tarbiyyantar akan ƙawa. Alhilya ana nihin ado da kwalliya, shine alhilya, ana nihin ado da kwalliya. Ba sa yi sai da ado da kwalliya. Miye dalilin yin adon da kwalliyan? Dalili saboda naƙasin kyawun, kamar a ɗabi'a halitta da namiji da mace waye wani kyawu? Da namiji da mace waye kyawu? Ba shakka namiji ya yi mace kyawu. Duk namijin duniya ya fi mace kyawu. Su mata shan abinda bature ke ce ma sharm, shan dubi suke da shi ko? Amma namiji yanzu kaga namiji ba wani namijin da zai tsaya yana ɓata lokaci wajen ya sha hakurori don ya yi haske. Yau me alaƙa ka da haske? Kawai kai dai aljihunka ya yauni kawai. Haka ne? Kawai aljihunka ya yauni. Amma su ma mata fa zaka duk abin da take nema, abin da take samu bai wuce ba jikinta da ɗakinta. Ita mace duk abin da take samu take nema a duniya bai wuce ba jikinta da kuma ɗakinta. Saboda su suna buƙatar kyawu. Wani ba ƙauye, wani balarabin ƙauye ne, matarsa ta sanya sa gaba sai ya sai mata kayan kwalliya. Ta matsa masa nan ba akan sai ya sai mata gwalagwalai zinariya ta ado. Shi kuma baya da ƙarfi. To da yake fasihi ne, Allah ya taimake shi da fasaha. Malam sai ya zauna ya waƙe ta. Cikin waƙen yake cewa, ma'anar abiyatin yake cewa da ita, idan kika ga ana yin ado ne dan a samu, dan a yi kyawu, dan mace ta fito fili. Ke kyawanki Ya wadatar da ke, ba sai kin yi ado ba. Ko fahimta? Kyawun ki ya wadatar da ke. Ita ga mace tana ƙoƙarin ta yi adon, ba ta da kyawun ne, ta ire-iren ku kyawun ya wadatar. Ai in kika yi adon kuma sai in mutu mana saboda tsananin kyawun. Sai ta ce to kayan ma a fasa saye. To su mata ba sa yi sai da ado da kwalliya. Kuma abin da har yanzu matan ba su fahimta ba fa, ado daban kuma kwalliya daban. Eh, akwai bambanci tsakanin ado da tsafta da kwalliya. Duka wannan termu ne wanda kowanne yana da ma'anarsa ta kansa. Ɗaya daga cikin magabata mata da aka yi da ake cewa Umamatu bintul Haris Shaibani, ta aure da diyarta Ummu Iyas. Lokacin da za a yi bikinta, sai ta kira 'yar ta zaunar da ita tana mata nasiha. Cikin abin da take gaya mata shine cewa, ya ke ɗiyata, ki sani za ki rabu da gidan da kika taso a kai zuwa gidan da baki san kowa ba a ciki. Za ki rabu da al'ummar da kika shaƙu da ita zuwa ga al'ummar da baki shaƙu da ita ba. Ya ce ina so in karanta ce ina so na karantar da ke ababe kamar haka. Ki riƙe ababe guda 10 wa mijinki, sun zamanto miki taskan zamantakewar rayuwar aure gare ki. In ko kika riƙe, to mijinki zai zamanto bawa gare ki. Ka san abin da mata suke so ko? Shine ya zamanto duk abin da suka ce baka togewa. Su mata suna son irin wannan namiji, duk abin da suka ce baka togewa. In suka ce suna son, ta ce tana son yanzu a so kaza, su za a yi mata ce tana son kaza, ko me zaki buƙata za a yi. To mata sun fi son irin wa'annan, ya zamanto ana jaye da kai. Allah ya ruha mana asiri. Sai take cewa to nasiha alkhisla ta farin, ɗabi'a ta farin da ta biyu da ya kamata ke riƙe shine alkhushu'u lahu bil qana'a, a wata ruwaya ar-rida lahu bil qana'a. In kina son ki more zaman aure, mijinki ya zamanto matsayin bawa gare ki, duk abin da zai ka miki to ki sa hannu biyu ki karɓa, kuma ki addu'a ki gode wa Allah. Saboda akwai wanda mijin ma ba ta da ballantana ya kama ta wannan abun. Abun da matan mu ba su ganewa kenan. So tari wani zai je ya yi wahala wajen ya nemo matarsa abin da ya kamata, amma sai ya ga kuma abun a rena. To alkhushu'u lahu bil qana'a, ki kankantar da kai kuma ki zamanto mai wadatuwa da duk abin da mijin ya ka miki. Ki daina kallon wance gidanta ta sanya kaza ko an ninka mata kaza, wala Allah mijinta da naki ba ɗaya ba ne, mijinta yafi nata, mijinta yafi naki hali. To kuma ai Allah bai daidaita al'umma ba. Sai ta ce wa husnul sam'i wa ta'a. Abu na biyu kuma shine ki zamanto mai kyakkyawan saurare. A duk lokacin da mijinki ke magana da ke, to ki me da hankali, ki dinga sauraron abin da yake faɗa miki, sannan kuma ki dinga masa da'a. To mu yanzu matan haka suke dan Allah? Akwai husnul sam'i, in kana magana a maida maka duk wani abu da ake yi, a aje a maida hankali gare ka. Shi fa mai gida in yana magana, to son ake gaba ɗaya ta tattaro hankalinta ki maida gunsa, saboda shi ne gwamnatinki. Sannan kuma in ya ba da umarni, to matuƙar ba saɓan Allah ba ne, to biya ake yi. Matuƙar ba saɓan Allah ba ne, biya ake yi. Ki dinga jin abin da yake faɗa miki, sannan kuma ki dinga yin ɗa'a cikin abin da yake umurta ki. Ta ce abu na uku da na huɗu shine at-tafaqqud li mawqi'i ainihi. Ki kula da duk abin da ya shafi idanunsa, duk abin da in ya shigo idansa zai gani, to akwai buƙatar ki sa lura da siyasa da hankali da basirar ki a kai, domin kada ya kalli abin da bai kamata ya gani ba. Jama'a, kuma mun fahimta? Ana buƙatar mace da ta amsa sunanta mace, to ba ta yarda mijinta ya shigo cikin gida idansa su gane masa abin da zai bata masa da rai. Amma wallahi wani yana shigowa gidan, musamman ma in ka dan fara tare, ka san wani lokaci matan mu abin da ke bani mamaki da su, kuna haihuwa biyar da mace, to in ba Allah ya gyara ba ta tsuhar da kanta. Ba haka ba ne? Kun aihu biyar da ita, in ba Allah ya tsare ba, to ta abin nan ki ta tsuhar da kanta. Kana shigowa gidan sai ka iske, kana sallama sai ka ga robar yaro da yake kashi ta za ta tarbo ka. Wallahi kaga wata tukunya can, wani murin tukunya can haka, ka iske wani abu gashi nan gidan ba tsari, kai ka tsammanin gidan mahaukata ne. Amma daga lokacin da kace za ka ƙara aure, kuma irin wannan matar ce wai za ta nuna kishi wai da adawa don ka ce za ka ƙara.
Ai kin san ke kanki ba ki wa kanki adalci ba. Ta ce sannan kuma ki lura da duk abin da hancinsa zai shaƙa, ya zamanto in ya shigo turare zai tarbo sa. Na sha faɗa na ce malaman zamantakewa suka ce mace wayayya, mace da ta amshi sunanta mace, malam, daga kalar turaren da ya tarbo ka za ka iya gano kirkin da aka yi maka a gidanka. Ko ta turaren da ta sanya a gidan shi ke fassara ga fa irin abincin da aka dafa maka a gida. Mun fahimci karatu? Sannan kuma ai turaren kala-kala ne, akwai turare na jiki, akwai turare na kaya, na tufafi, sannan kuma akwai turaren ɗaki. To duka wannan oga kai kake sayo ka sayo ka aje. Wani sai ya ce ai shi matarsa ba ta wannan, to ka sayo malam ka aje. Ita yuna sha'u ce fil hiliya, dole sai an taimaka mata wajen kawar, sai an taimaka mata wajen kawar. Sannan kuma ta ce abu na biyar da na shidda, ki dinga lura da lokacin barcin mai gida, lokacin da ya kamata ya kwanta ya huta da rana ko da dare ya shigo yana son ya yi nazari ko yana son ya kwanta ya huta. To duk abin da zai shawwasha sa, duk abin da zai sanya masa ya ji sowa a kansa, to a yi ƙoƙari a nisantar da wannan abun. Wallahi akwai matan da gidan akwai yara, amma saboda an san in ka zo kana ka gaji kana son ka huta, kafin ka zo ta sa yara barci. Kafin ka zo an sanya yara barci saboda son ake kai ma ka kwanta ka huta. Ina fatar mun fahimta. Sai sa wallahi duk wanda bai aure ba ko to ya ta roƙon Allah ya bashi ta gari, wanda ko yayi auren ya roƙi Allah ya gyara masa tasa. Ka roƙi Allah ya gyara maka, Allah ya gyara mana baki ɗaya. To da ka lura da lokacin barcin mai gida, lokacin da yake son ya kwanta. Ka san wani lokacin da kake son ka kwanta, lokacin take kallon Hausa Indiya, za ta kulla tele a ƙara volume. Da rana ka zo kana son ka kwanta kuma ta cika gida da mata ana ta surutu, kuma kai kana son ka kwanta. Kuma balma daga cikin wayayyar a cikin zamantakewar aure, inda mai gida yake kwana yake kwantawa, balma ba zama ba, mace wayayya bari ma ba ta yi a kai wannan wurin. Ko kun baita? Ai yanzu misali bari in tambaye ku dan Allah, kujerar shugaban kasa da yake zama a kanta, tsakaninku da Allah akwai mai dagangancin zama a kai? Kujera ta shugaban kasa, kai masu tsaron da sun san ko kuje inda sun sai da za su yi da shi, ba za su yarda ba ya ɗana wannan kujerar. Mun baita? To ai shi shine gwamnati a gida. Ina fatar mun fahimta. Ya kamata mata su san wannan karatun. Ke a gidanki mijinki shine gwamnatinki, kuma duk wani abu da ya kamata ki dan ki birga sa wajibi ne ki masa, saboda nan ne aljannar ki ta take. Kuma kyautata wa namiji daga cikin abin da ke sanya zuciyarsa ta kara kuma ya zamanto baya da matsala a gunki, duk abin da ke so za a yi miki. Ina fatar mun fahimta. Abu na gaba, lura da lokacin abinci mai gida. Wasu mata da dama ba sa kulawa, balma ni wani abu da ke bani mamaki ko shine akwai matan da suke barin maza su fito haka nan ba su karya ba. Kaga mace kawai ta tattake ta bar namiji haka nan ya fito bai karya ba, cikinsa kawai minister de l'interior na ta magana. Wallahi wai kuma ba ta son ya ƙara aure, amma fa ta yarda ya je wajen mai abinci ya sayi abinci. Kai ka sa akwai sakarci a nan. Kin yarda ya ci abincin wata har ya zo yana ba da ki labari, ai wance ta iya abinci. To ai kamata ya a shigo da ita wannan wancin gaba, kamata ya sai a ci gaba da more rayuwar a gidan ko? Haka ya kamata a yi. Malam suka ce namiji in yana jin yuwa ya fi ƙaramin yaro musiba. Namiji in yana jin yuwa bai da haƙuri, haka ne? Maza in suna jin yuwa ba sa da haƙuri, kusan suna duk wani aibi mace suna gano shi. Abu na bakwai da na takwas shine kula da mutunta dukiyarsa. In ya kawo dukiya, ya kawo abu, to a sanya shi a kama abun kima da daraja. Daidai da wannan wayar salula in ya so ya aje tasa ko ya saya miki, to ya zamanto an kiyaye wannan abun, an tsare masa wannan abun. Ya so shinkafa ya ka, to kada a masa albazaranci. Ya so magi ya ka, kada a masa albazaranci. Duk abin da zai kawo ko ya so miki ya kawo, so ake ke kimanta sa. Amma wallahi wani gidan in ka shiga, wallahi al'azim zaka tarar da singilitin mai gida tana yawo a cikin hilin gida. Singilitin mai gida, kai ka sa akwai tsabar sakarci a wannan gidan. Irin waɗannan matan ne ya kamata ma a dinga farfagadin duk mai irin wannan shi zuwa ƙara mai aure wallahi. Allah ya rufa mana asiri.
Da haka kula da abin da dukiyarsa, duk wani abu da zai sa kuɗi ya sayo, to ki kimanta sa, ki darajar sa. Wallahi akwai wanda ya siya mata ta yi wayar wannan sallah, wayar hannu wannan, to in ta yi ƙoƙari ta wata 3 an kare da ita. In ta yi wata 3 an kare, sai ka ce mai kuɗin banza. Haka za a daddake ta kuma a sa shi sayan wata. Za ka zo ka ga ta ba yara, amma fa ba taɓa yarda ba ana kai da fayan skin nan, ta ba ta yarda yara suna wasa a nan. Haka ne? Allah ya rufa mana asiri. Abu na gaba sannan kuma mutuncinsa, a kula masa da iyalinsa da mutuncinsa, yaransa ya zamanto cikin unguwa kwas-kwas, ɓangaren tarbiyya, janibu abin nan tarbiyya maddi wal ma'anawi, tarbiyya ruhiyya da abin nan jasadiyya, duka a kula. A gansa jikinsa, da an gansa an san dan wance ne, gashi shi ma yaron dan wanka. Amma wasu matan za ka gansu yaransu, yaro ƙarami, sai ga cinansa kamar ban damu wallahi, saboda tsabar dauda. Ba haka ba ne wallahi, saboda tsabar dauda. Kaga wannan yana fassara cewa ita uwar kanta kazama ce. Eh, kuma ka san na daga cikin abin da mace ba ta yahe wa mutum ka danganta ta da kazanta, ko da ku kazama ce, ba ta son ka danganta ta da kazanta, saboda awa man yuna sha'u ce fil hilya. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Abu na tara da na 10 ta ce kar ki kuskura ki saba wani umarni da zai baki, kuma kake fitar da sirrin mai gidanki a gida. Wannan nasihu ne da muke baiwa mata a matsayin guzurin zamantakewar rayuwar aure a ƙarƙashin wannan ayar ta awa mai yuna sha'u fil hilyati. Su mata da haka ba sa iya yin rayuwa sai da kwalliya, saboda ɗabi'an haka aka ɗabi'antar da su. To kayan kwalliyan waye zai saya? Haƙƙi ne na kai mai gida, in kana so ai maka kwalliyan ka dinga sayan kaya. Da kai za ka so kayan, in ba ta ba sai ka sa a mata wa'azi, amma kai baka so kayan ba, to wani wa'azi za a yi mata? Kuma wasu mazan suna sai tsakani da Allah, mutum zai tattake ya sai mace kaya, amma baya ganin adanta da kwalliyarta sai za ta je biki. Wallahi akwai wanda mata ta fito bai gane ta ba, wallahi la'azim, matarsa ce ta fito, wallahi araba bai gane ta ba, tsabar ta yi to ta daban. Allah kai kaga wannan yana da haƙuri, wallahi yana da haƙuri. Kaga akwai jidali ƙwarai da gaske. Ku ji tsoron Allah mata, ku dinga wa mazajen ku kwalliya a gida. Haka kuma maza ku ji tsoron Allah, ku dinga wa matan ku kwalliya a gida, domin abin cin tuwon kishiya ne. Shi kuma daman cin tuwon kishiya ramku. Sunna ce namiji dinga yin ado wa matarsa, sunna ce. Manzo Allah sallallahu yana yi. Su ba za ma a ce suna yi ba, su wannan abun ai na cikin wajiba cikin zamantakewar rayuwar aure. Kuma da nan ake gane mace aiko ta hanyar mazharkinta wajen ɓangaren kwalliya, tana ake gane mace. To wasu mazan su kuma ba sa kyauta wa matan, su ma ba sa wa matan su ado da kwalliya. Na shafa ce musamman ma malaman islamiyya da ma'aikatan gwamnati ba sa yi, ba sa yi, har da wasu 'yan kasuwa, ko malam Jabir, har da 'yan kasuwa. In za a hito kasuwa ne ake yin wanka, a sanya tufafi, a tafi kasuwa. Sai ka iske kiliyankinsa a shago sun fi matar sanin kalar kayansa. Wani ma sai ya zo, wallahi wata kiliyan za ta ce masa, "Ai wannan hular bata kama kayan ba." Kiliyan ce za ta gaya mai wai hular bata kama kayan ba, kuma ya je gobe ya canzo. Ita ba tana can gida bata sa abin da yake faruwa ba. To ku tambaye ustadiya islamiyya sai su ba ku labari. Allah ya gafarta muna. Sai Allah ce wa huwa fil khisami ghairu mubin. Kuma su a wajen khusuma, a wajen jayayya, in za a zo a yi jidali, a yi mujadala, Allah ce ghairu mubin, ba sa iya bayyana da hujjojinsu, saboda kasancewa su ta mata akwai sanyin hali cikin al'amarinsu. Ɗabi'a ce, to ka yi haƙuri da irin wannan ɗabi'a. Haka Allah ya halicci mata, suna da sanyin hali. Wannan ɗabi'a ce wadda Allah ya halicci mata a kai, kasancewa su ga su da rauni na addini, kuma ga rauni na hankali. Allah ya datar da mu. Sai Allah ya ce:
وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون.
Mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana inkarin game da maganganun mutanen Makka, mushrikai kafin musulunci. Allah ya ce wa ja'alul mala'ikata, sai suka sanya mala'iku, Alladhina hum ibadur rahman, wanda su mala'iku a matsayin su matsayi ne na bayu na mai rahama, ba ɗiya ba ne na Allah, a'a, bayu ne na Allah. Idan kuke cikin halittun Allah haka suna wata halitta ce daga cikin halittu na Allah subhanahu wa ta'ala. To mutanen Makka sai suka ce ai mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah. Da ba mun fahimta? Kamar da Yahuda suka ce Uzairu ɗan Allah ne, Nasara suka ce Isa ɗan Allah ne. To shi ne su kuma mushrikai suka ce ai mala'iku ‘ya'ya ne na ‘ya'ya mata na Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne Allah ce wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha. Sai suka sanya, watan suka dangana mala'iku a kasan a cewa ɗiya ne na Allah, suka sanya su a matsayin ɗiya na Allah, kuma ɗiyan ma na Allah mata. Sai Allah yake cewa a shahidu khalqahum, wai da su muka halici mala'ikun? Tare da su ne aka halici mala'iku? Ko akwai wanda ya shaidi lokacin da Allah ya halici mala'iku, Allah ya sanya su a matsayin mata? Kaga wannan tahaddi Allah yake musu. Shin da su ne aka yi? Ai mutum yana faɗan abin da yake da ilimi a kai ne ko? To tunda suka riga suka furta cewa mala'iku ‘ya'ya ne na Allah, to sai Allah ya tambaye su, wai a tambaya, da su ne Allah suna nan a halarce lokacin da Allah ya halarci mala'iku ya sanya su kuma mata kuma ɗiyansa? Sai Allah ce satuktabu shahadatuhum, ba shakka za mu kiyaye, za mu rubuta wannan shaidar tasu, za mu rubuta abin da suka faɗa, za mu rubuta wannan zancen da suka yi saboda muninsa. Sai Allah ya taskace ya kiyaye. Sai ce wa yus'alu, kuma idan aka je kiyama, idan Allah ya tashi alkiyama, sai a tambaye su. Duk wanda ya yi ikirarin cewa mala'iku ‘ya'ya ne na Allah subhanahu wa ta'ala, to Allah zai zo ya kira sa ya tambayi, Allah zai kira sa ya ce da shi, da kai aka halicci mala'ikun har muka yi su ɗiya mata? Kawo dalilinka. Domin a kullun shari'a ta Allah subhanahu wa ta'ala tana aiki ne da dalilai, ba da tarin shekaru ba da kuma surutu. A'a, dalilai ne. Idan ka ce abu kaza ne, to ana buƙatar ka zamanto mai kafa hujja a kansa. Musamman ma mu ɗaliban ilimi anan ana karantar da mu shine wallahi mu dinga taka tsantsar, musamman ma akan fatawa. Na sha faɗan cewa malaman usulu suna cewa ba kowane mutum ba ne aka ba shi dama na ya zamanto mufti a cikin al'umma. Kalma ta mufti, mai ba da fatawa a cikin al'umma, da mun san yauninta da girmanta, wallahi da ba mu yi da gangancin zauna ba a kujeru, kowanne ya ci ya sha shayinsa da biredi ya zo ya zauna ana kiransa yana ba da amsa. Wannan kuskure ne a fage na ilimi, ba a haka. Dole sai ka na a karatu. Akwai ulumukin da ya kamata a ce ko da ka jima kana da'awa, ba shi kenan cewa ka mallaki wannan ulum ba, sai ka je ƙasa ka koya. In ka koya, in ya so aka ce ka iya, to sai ka zo ka ba da fatawar. Shi yasa harkar fatawa harka ce mai rudarwa kware da gaske, musamman a wannan zamani. Kowane kullu man khabba wa dabba zai zo yana fatawa a cikin al'umma, wanda wannan kuskure ne. Akwai buƙatar mutum ya mallaki usu abin ulum, musamman ma ulumul ala, ilimi wannan na tantance ababe irin su mustalahul hadis, usulul fiqh, usulul tafsir da sauran ulum na ala wanda zaka iya istinbati da kanka. Dole in kai magana ka kawo dalili. Na faɗi abu, na kawo dalili. Sannan kuma yana karantar da mu har yau cewa ko da ku an samu saɓanin fahimta a tsakanin ɗaliban ilimi, in har za a kawo dalilai, fahimta ce. Sannan kuma ƙa'ida ce usuliyya, ar-ra'ayu muhtaram. Ƙa'ida ce ta duk inda ake karatu, ar-ra'ayu muhtaram. Ra'ayin waninka, in wani mutum ya kawo wani ra'ayi, kana girmama da nasa ra'ayin, kar ka nuna cewa bai yi ba. A'a, kai ka riƙe naka, shi ya riƙe nasa. Abinda zai bambanta shine dalilai. Ka kawo dalili, musamman in shari'a ce, ka kawo dalili a cikin Alƙur'ani, in babu a je a hadisan manzon Allah sallallahu ingantattu, hadisai ingantattu. Idan babu a hadisai, sannan kuma a je a ijma'i na malamai, ma ajma alaihi salaful umma. In babu kuma sai a ji da qiyasi. To nan ne wajen qiyasin ba kowa ba ke yi, ba kowa ba ne ke yin qiyasi a cikin al'umma. Sannan kuma amana ce ilmiya, in za ka yi magana.
To ga dangana maganar da mai ita. Wannan shine amana ilmiya. Zaka ka naƙalo magana, ka cirato huri kaza ne na gano. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Allah ce satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Ba shakka za mu rubuta wannan shaidar su cewa da su aka halicci mala'iku a matsayin mata kuma ɗiyan Allah. Sai Allah ce wa yus'aluna, kuma idan aka je alkiyama, to Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye su. Ba shakka wannan tahdidi ne mai tsanani Allah subhanahu wa ta'ala yake musu. A ce Allah zai tsayar da kai a cikin almala a yawmul hashar, a ce ga ka ka tsayu gaban Allah, kuma Allah zai tambaye ka akan abin da baka da hujja a kansa. Tabbas wannan abu ne wanda mutum ba zai iya ba. Dole sai ka samu dalilan kare kanka. Ina fatar mun fahimta. Shi gaban Allah subhanahu wataala hujja zaka bai wa Allah, hujja zaka bai wa Allah subhanahu wataala, sai ka samu dacewa da kuma karɓa, a karɓa maka in ma karɓa ne. Allah ya karɓa muna abin da yake daidai. Sai Allah ya ce walau sha'a wa qalu.
وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم ما لهم بذلك من علم إن هم إلا يخرصون.
Allah ya ce wa qalu law sha'a ar-rahmanu ma abadnahum ma lahum bidhalika min ilmin in hum illa yakhrusun. Ubangi subhanahu wa ta'ala ke cewa wa qalu, sai suka dinga faɗa su mushrike daga cikin Quraishawa, suka ce law sha'a ar-rahmanu, da Ubangiji subhanahu wa ta'ala mai rahma, mai tausayi, mai jinƙai ya ga dama, da shi Allah ya so, ai ma abadnahum, da ba mu bauta wa wa'annan gumakan ba, da ba mu riƙe su ba akan abin bauta. Jama'a mun fahimta? Saboda sun riƙi gumaka suna bauta musu. To shi sai suka ce ai da Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama, da Allah subhanahu wa ta'ala ya so, to da bai sahale muna ba har mu ji za mu iya bauta ma wani abu wanda ba shi ba. Sai Allah ce malahum bidhalika min ilm, ba sa da wani fa ilimi game da abin da suke faɗa. Zance ne ake yi na baka, ba wani karatu ba ne suka yi. Kaga nan Allah ya ƙara yana nuna mana muhimmancin karatu a cikin al'umma da kuma muhimmancin hujja a cikin al'umma. Duk abin da zaka faɗa, to ka iya kare kanka game da wannan abun. Ai rashin ilimin nasu shi ya abka su cikin musiba. Rashin ilimi ba ƙaramar musiba ba ce. Ba wani fa rashin lafiya a duniya, mu ji da kyau, ba wani rashin lafiya wanda ya gagara kwatance wa al'umma, balma ya fi hauka matsala a cikin al'umma kamar jahilci. Kuma ba wata al'umma a duniya da ta ci gaba a duniyance da jahilci. Duk wata al'umma daga sunanta ya fita, ta ɗaukaka, to ta dalilin ilimi ne. Jama'a mun fahimta? Shi yasa abu na farko da aka fara wa manzon Allah sallam gabanin a fara ta shari'a, a fara shar'anta masa ababe, to so aka a farkon al'amarin karatu ne. Cewa manzon Allah aka yi karatu. Ashe yana karanta da mu ba a yin ibada sai da mi? Sai da karatu. Kowace ko iri ce, duk abin da za ka yi da inda ibada ce, so kake Allah ya baka lada, har ma ke wannan abun a auna sai zamanto dalilin shiga ka aljanna, to labudda bil ilm. Sannan kuma duniya nan fa in kana son ka same ta a yanzu, to dole sai ka nemi ilimi. Ɗaya daga cikin magabata ke cewa man arada duniya fa alaihi bil ilm, wa man arada al akhirata fa alaihi bil ilm, wa man aradahuma ma'an fa alaihi bil ilm. Sai ce fa innal ilma miftahul haya. Duk wanda yake son duniyan nan to yayi karatu. In kana son duniya, kana son ka rayu a duniya cikin mutunci da kuma kamala, to kai karatu. Kana son izza da buwaya a duniya, to kai karatu. Ba taba jin mutum ya yi sunansa ya fita ba a ce wannan jahili ne. Kuma shi fa ilimi shine nan ne ya kai kallo, wanda bai da shi ba yana so a danganta shi da shi, wanda bai da ilimin yana son a dinga danganta shi da wannan ilimin. Ya ce to wanda yake son kuma lahira shi ma ya nemi ilimi, saboda ba yadda za a yi Allah ya karɓi ibadar ka in ba kai bisa ilimi ba. Sai ce kuma duk wanda yake son duniyar da kiyaman tare, to ya nemi ilimi, saboda ilimi shine mabudin rayuwa, ilimi shine gishirin zamantakewar rayuwar duniya.
Ilimin farko da ya kamata kowa ya fara nema shine ilimin aqida. Ka san waye Ubangijinka. Shi kansa Qur'anin baka iya fahimta sai in baka da aqida, sai zamanto aikin banza ne. Mutum nawa Qur'anin zai zamanto silar shi ta su jahannama? Suna da yawa, saboda babu aqida. Yanzu wanda zai zo ya kore wa Allah sifatikin da shi Allah ya tabbatar masa, kai da ya san aqida da zai yi wannan? Mutum nawa suke karanta Alƙur'anin kuma ba sa aiki da hadisan manzon Allah? Ai Qur'ani suke karantawa, ai ba sai an ce maka wannan sun bace ba ko? To akwai buƙatar ilimin farko da ya kamata kowa ya fara nema shine ilimin aqida, dan da wannan ilimin Allah ya fara wa manzon Allah da shi. Alladhi khalaq, iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, khalaqal insana min 'alaq. Kaga aqida ce ake karanta da mutum, aqida ake koyawa, ita ce farko. To daga nan kuma sai ka shiga ka san Alƙur'ani mai girma, ka goge a ciki, ka san, ka iya karanta sa, ka san ma'anoninsa, ka san Ƙur'ani ciki da waje, kuma ka san ma'anonin Alƙur'ani, ka karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ya so daga nan kuma ka tsara ka ci gaba zuwa karatun abin da shahi irin su fiqh da usulihi, da kuma ka shiga tarihi, ilimin sira, ka karanta, ka zamanto cikin kowane ɓangare kana da ido. Allah ya taimake mu. To Allah ce ma lahum bidhalika min ilmin, ba sa da wani ilimi game da wannan abun. Jahilcin su shi ya sanya suka abka cikin musiba, har suka sanya wa Allah subhanahu wa ta'ala ɗan ɗa. Abun kuma ya huce da sanya wa Allah ɗan ɗa. Suka fifita ma ɗiya maza kuma akan ɗiya mata, kuma suka sanya wa Allah ɗiya mata saboda rashin adalci. Dan shi in mutum bai karatu ba, to yana da wuyar ya adalci kuma, saboda a karatun shi ke sanya mutum ya iya gano gaskiya daga da ƙarya. To in ba a yi karatun ba, gano gaskiya yana da wuya. Sannan kuma rashin ilimin shi ya sanya suka bauta ma wani abu wanda ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, wanda bai cancanta a bauta masa ba. Kuma rashin ilimin shi ya sanya suka kafa hujja da cewa fa wannan abun ya cancanta da abota musu. To Allah ce malahum bidhalika min ilmin, game da abin da suke kira zuwa gare shi, Allah ce ba su da wani ilimi akai, ba wani karatu suke da shi akai, ba san haƙiƙanin abu ba. In hum illa yakhrusun, Allah ce tabbas su ƙarya suke yi. Yakhrusun ay yakdhibun, maƙaryata ne. Kamar da Allah ce qutila al-kharrasun ay qutila lu'ina al-kadhabun, an tsinewa maƙaryata, an tsinewa maƙaryata. Ƙarya daga cikin sifat na munafikai wanda Allah ya sha nanatawa. Ko a nan kusa kusa farkon munafiqun ma Allah yana manzo Allah cewa ƙarya suke yi. Sifat daga cikin sifat na munafikai. Ya tabbata a hadisin shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisa. Ɗabi'a guda huɗu, in ji annabin rahma, duk wanda aka wayi gari na da ɗaya daga cikin ɗabi'un nan, to manzon Allah ya ce ya tabbata munafiki. Kana munafiqan khalisa, tsantsar munafiki, in ji annabin Allah. Sai ce idza hadatha kadhaba, in yana magana ko in yi magana cikin 10 takwas ko tara duk ƙarya ne, duka ƙarya ne. Akwai su ko babu su? Ka ji mutum yana ta magana, musamman irin wannan lokacin da muke rayuwa, lokacin demokarasi. Wallahi Malam Jabir, akwai mutanen da yadda suka ɗauki demokarasi kinan ba ta yi uwayensu daraja. Akwai wanda fa shi demokarasin nan fa ganin yake fa tana gaba da komi. Malam, ka yarda akwai abin da yake gaba da Alƙur'ani, kafirci ne. Ka yarda akwai abin da yake sama, yadda suke fafutuka ana a kare demokarasi, kai ka ce ubansa demokarasi yayi. Wallahi ya duka ya saki layin Allah da manzansa, yana kare wani abu wanda ba shi ba. Duka wannan rashin kuma ƙarya ta kasu da wannan abun. Allah ya rufa mana asiri. Yace idza hadatha kadhaba wa idza wa'ada akhlafa, in yayi alkawli sai dinga sabawa. Nan fa ƙasashen akwai, nan ƙasar fa akwai wanda suka fito suka ce za su kwatanta mulki irin na Umar dan Khattab. Wallahi an yi ko ba a yi ba? An faɗa ko ba a faɗa ba? Abu ne aka yi cikin kowa ya ji. Sai da malamai suka fito suka yi ca aka wai ka san waye Umar dan Khattab ko? Kuma da aka yi bincike sai aka gano cewa ashe wannan lokacin kuma an ba taɓa irin waware kuɗin al'umma tun daga lokacin da aka samu incin kai har zawwa yanzu kamar da aka waware kuɗin al'umma wannan lokacin. Kuma a tarihin Umar dan Khattab ba wanda ya ci kuɗi fa wallahi.
A zamanin gwamnati Umar ba wani mutum ɗaya da ya ci kuɗin al'umma, ba shi, babu shi, ba wani mutum da ya ci kuɗin al'umma. Allah ya rufa mana asiri. To wa idza wa'ada akhlafa wa idza utmina khana, kuma in aka aminta da shi, aka zaɓe sa, aka jefa masa ƙuri'a, khana, in ya zo kujerar sai ya kha'inci. Kawai sai zamanto kawai ami parent et connaissance. Ai kha'incin kenan ko? Wani suka zaɓe ka daban, wanda suke moro abun daban. Shi ne sharrin siyasa wani lokaci. Shi yasa yana da wuya su iya ba da amsa gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum nawa zai kwana da yiwa a gwamnatinka, sai Allah ya tambaye ka. So Umar dan Khattab fa jaki ne ke faɗo, Umar ke kuka, wa jaki ne ya faɗo fa saman hanya, ya zo ya tuntuɓe. Aka ce dan Khattab jaki ya faɗo, sai ya hoshe da kuka. Aka ce, ya amiral mu'minin, ma yubkika? Shugaban masu imani, me yasa ya kuka? Ya ce yana hararo wace amsa zai bai wa Allah in Allah ya tambaye sa, Umar dan Khattab, kana aikin mi jakai na haɗu baka gyara hanya ba? Kana aikin mi kana zaune a matsayinka na gwamnati, amirul mu'minin, kuma jakkai? Allah ya rufa mana asiri, Allah shi gafarta mana. Sannan kuma wa idza khasama fajara, in yayi husuma, in aka raba shi, wani abu ya haɗa shi da mutum, aka tara shi da Allah, bai bari. Ka sa akwai mutanen da in ka haɗa shi da duniyan nan da Allah bai bari, bai bari. Sai dai ta ce maka sama, in sama da ƙasa tana so ta haɗe, yau saboda ka za ta haɗe, waye kai a duniya balata da sama da ƙasa ta haɗe dan kai? Allah ya rufa mana asiri. To Allah ce in hum illa yakhrusun, Allah ce ƙarya suke yi, maƙaryata ne kawai, ba karatu ke da kai ba. Sai Allah ya ce
أم آتيناهم كتابا من قبله فهم به مستمسكون.
Allah ya ce am atainahum kitaban min qablihi, washin ko mun ba su wani littafi ne kafin Alqur'ani mai girma? Shin kafin Allah ya saukar da Alqur'ani, ko Allah ya aiko musu wani littafi ne a matsayin abin da za su riƙa? Fahum bihi mustamsikun, suka riƙe wannan littafi suna aiki da shi, suna kafa hujja da shi. Tambaya ce Allah yake, wai shin kafin Allah ya saukar da Alƙur'ani, ko Allah ya aiko musu wani littafi ne, ya saukar da wani littafi daga wajensa wanda ce su riƙe wannan littafin, a cikinsa ga kaza da kaza da kaza da kaza, sai suka riƙe wannan littafin, suna aiki da wannan littafin, har ma suna kafa hujja da shi? Babu. Ubangiji bai sanya, bai aiko wani littafi ba gabanin Alƙur'ani da aka ce su yi aiki da shi. Balma kafin zawar shugaban halitta an doki tsawon lokaci ba aiko manzanni ba. Shi manzo Allah ya zo ne ala fatrati, ya zo ne a lokacin da ake cikin rishi, ana kishirwa ta annabtaka. A lokacin ne Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko sa. Sai Allah yake cewa aya ta gaba.
بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون.
Allah ce bal qalu inna wajadna aba'ana ala umma. Allah ce babu, ba wani amsar tambayar am atainahum kitaban min qabli fahum bihi mustamsikun. Sai Allah ce bal, anan ai bal bi ma'ana la. Allah ce ya kore, Allah ce babu. Qalu, hujja su guda ce, abin da suke faɗa, inna wajadna aba'ana ala umma, mu mun tarar da iyayenmu da kakanni akan wata hanya, akan wani mazhabi, akan wata tsariƙa. To da muka tarar da kakanninmu suna faɗa, muka tarar da uwaye suna yi, ana bauta mu gumakan nan, su Lata da Uzza da Manata da wacece. To suka ce wa inna ala atharihim muhtadun, kuma mu ba muna nan akan gurabunsu, akan abun da duk uwayenmu suka yi, to mu za mu yi wannan abun. Jama'a mun fahimta? Dalilin su kawai shine tunda suka tarar da iyaye da kakanni a kai suna bauta wa gumakan, to shine kawai hujja su ta cancantar abota mu gumaka. Yanzu ba wani yana nan ya san gaskiya cikin ababe da dama da ya bayyana a rayuwa, idan ka tambaye sa, wane, me yasa kake yin kaza? Sai ce ai mun tarar da kakanninmu da iyayenmu suna yi, mun tarar da kakanni da uwaye suna yi. Jama'a, da abin da aka tarar da kakanni da iyaye suna yi shine abin da ya kamata a riƙa ko? To ina mai tabbatar muku da tawa babu inda ya kamata a yi addini. Ka je ka tambaye tarihi ka ji Galiban abin da aka mayar yana da wuya a baya, shekara ga maka shekarun baya, kusan duk gida akwai ana bori, ba ka bane? To yanzu ba can da ba walki ake ɗaura ba, walki ake ɗaura ana yawo da shi. To me yasa yanzu kake sanya riga jabba ka saka da wando ka hito da ita, ba ka ɗarmu? To ka ce tunda kakanninka da uwaye sun ɗaura, kai ma za ka ɗaura. Wannan ba dalili ba ne. Abinda muka tarar da kakanni da iyaye ko kuma malamanmu a kai bai zamantowa hujja. Hujja shine qala Allahu qala Rasul. Abinda hujja take zama shine kawai Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Amma dan katar da babanka ko malaminka yana aiwatarwa, to wannan ba dalili bane na wannan abun ya cancanta ka riƙa ka tai. Jama'a mun fahimta? Ba dalili bane. Tare da kakanni da iyaye akan abu, wannan ba hujja bace a wajen Allah subhanahu wataala. Jama'a mun fahimci karatun? Yau shi kansa shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam kafin ya zo, ai tarar waye ana bauta wa gumaka, kuma Qurayshawa ma su ma suna da nasu gumkin. Amma saboda ba shi bane mahanga, sai ya aje duk wani abu. Duk akwai wanda shi fa ya rike wannan abun yana tai da su wasu ababe da ya tar da kakanni da uwa suna tai, ko da ku ba kan gaskiya bane. Yanzu akwai wanda ya tabbatar da cewa tabbas ya fahimci karatun a fiƙihince, a rubutance, cewa ana yin sallar azahar ne daga lokacin da rana ta karkata, ba wata mantir, daga lokacin da rana ta karkata. Amma fa za ka ga ranar za ta karkata ya tashe ba zai yi ba. Dalili, sun tar da kakanni da iyaye da malamai suna akai. Hatta irin cikin ɗaliban ilimi za ka iske wani kawai zai riƙe wata mazhaba kawai, shi fatawa ta fatawar malam wane kawai, ko da ko akwai abin da zai roshe ta ba zai ɗora ba. Ya zama to yana taƙlidanci, at-taqlidu bil madhhab, wannan kuskure ne. Ko mutum a to tunda ƙungiyar mu ce, sai ga mutum ƙungiyar mu ce, to za su kare ƙungiyar. Ana son ka kare addini ne, ba ka kare ƙungiyar ka ba. Dan da kai da ƙungiyar ka duk kuna nan ne saboda addini. Da kai da ƙungiyar taka duka kuna nan ne saboda addini. Shi addini ake so ka fifita akan komai, ka bashi gudunmuwa, ka bashi kariya. In abin ya akwai abin da zai saba ma ƙungiyar ku, amma in ya ci karo da addini to dole ku bar sa. Wannan shine ka'ida, dole shi wannan shine ka'ida. Yanzu akwai mutane da dama da suka riƙe wasu mazahib, musamman a cikin mazahib fiqhiyya, zaka ta wasu ababen da mutum ya riƙe wata mazhaba ya tai, kuma ga dalili akan cewa wannan abun ya fi ƙarfin hujja a kai, amma ba zai aje ba saboda wai mi malaman su karanta da shi akai suke rayuwa. To ai ba aiko maka malamin ka ba, annabi aka aiko maka sallallahu alaihi wasallam, shine kuma aka ce kai koyi da shi. Shi yasa ya ake son mutum ya waye a cikin fiqhul muqaran, musamman ɗalibin ilimi, kada ka riƙe wata mazhaba ka dogara da ita ita kadai. A'a, wannan mazhaba mai ta faɗa akan mas'ala, wannan mazhaba mai ta faɗa, sai ka karanta mazahib da dama, aqwal na ulama, sai karanta kuma adilla, to kuma sai a dawo a fage na tarjihi, to sai a rajjaha. Haka ake yi, wacce ce tafi ƙarfin hujja. Yanzu misali daga cikin misalai, Malam Jabir, yanzu akwai mutanen da ba su azumin sittu Shawwal. Dalili, saboda a mazhabar Malikiya babu shi. Ka fahimci ka? A mazhabar Malikiya babu shi. Eh, su ba sa yi saboda a Malikiya ta babu shi. Amma wasu surke fi'lu ahlul Madina. Wannan kun ba dalili bane. Akwai hadisai da dama suka tabbatar da wannan. Akwai hadisai da dama da suka tabbatar da yin wannan azumin kuma da romansa. Qadayin suna da yawa. Almuhim, kada mu zamanto ƙauyawa a cikin ɓangaren karatu. So ake mutum ya waye, so ake ka waye, ka duba can, ka duba nan, ka duba nan, sai ka ɗauko adilla. Ai maganar ba ana dubin mai ita bane, ana dubin ƙarfin dalilin ne. Ya koma waye zai faɗi magana, in dai ga dalili ingantacce, shi kamata ka riƙa, sai ka aje naka fatawar ka ka ci gaba da yi. Abin da ake buƙatar ne duka wanda ake yi dan shi ya karɓa, shine kawai manufar. Wanda ake yi dan shi ya karɓa, Allah ya karɓa muna. Allah ce bal qalu inna wajadna aba'ana ala umma, suka ce mu mun tarar da kakanninmu da iyaye akan wata ɗariƙa, wata hanya, akan wani manhaji da suke yi, suke biya na rayuwa. Wa inna ala atharihim muhtadun, kuma mu ma A kai za mu mutu, haka suke faɗa, suna biye da wannan abun sau da ƙafa. Sai Allah ya ce:
وكذلك ما أرسلنا من قبلك
Wani gari min nadhirin, wani mai gargaɗi, wani annabi, illa qala mutrafuha, face sai an samu wasan masu jin daɗin garin, ‘yan tamorekin garin sun ce, kasan cikin ko'ina akwai ‘yan tamore, cikin kowane ɓangare akwai ‘yan tamore, ana samu su cikin ‘yan tasha, ana samun su har cikin malamai, ana akwai ‘yan tamoren malamai, haka ne, cikin ko'ina ana samu. Illa ƙala mutrafuha, sai ‘yan tamoren garin sun ce, inna wajadna aba'ana, lalle mu mun tarar da kakanninmu da iyayenmu, ala umma, akan wata hanya, akan wani tafarki, wa inna ala atharihim muqtadun, kuma mu za mu dinga koyi ne game da abin da su kakannin da iyaye suka zo da shi. Annabawa da Allah ya aiko kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun haɗu da ƙalubale. Daga ciki shi da ana nuna cewa ai kakanni da iyaye, kakanni da iyaye, kakanni da iyaye. Yanzu akwai ababe, yanzu akwai wasu abubuwa da dama wanda ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai sabkar da wa'annan ababen ba, amma mun riƙe su a matsayin ibada. Bal ma yadda ake ihtiramukin su a cikin al'umman mu, ba ihtiramin ibada a haka, musamman a cikin bikin aure da suna. Zaga ana tsanantawa bayin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kuskure ne. Sai a ce ai kakanni da iyaye an taro, kai ma an yi maka. To da aka yi min, aya ta ce ai min ko hadisi ta ce ai min? Kawai kun ji kun iya ne, kuka ga za ku yi, kuka yi kayanku. Sai a yi fatan Allah ya karɓa ko shi yahe muku. In za a yi karɓa, sai a yi karɓa. In kuskure ne kuma, Allah ya yafe muku. Dan an yi wa mutum abu ba shi kin cewa ba ya cancanta shi a cikin addini. A'a, dole shi masdaru tashri'i guda huɗu ne a shari'a. Na farin alkitabu, littafin Allah, nan ake komawa a dubo abun, shin wannan abun mi alƙur'ani ya faɗa a kansa? Idan aka lalaba a ƙur'anin ba a samu ba, sai a zo hadisan manzon Allah sallallahu ingantattu. Idan aka nema a ciki ba a samu ba, to sai a je a dubi maganar malamai magabata a kai, malamai magabata a kai, ba 'yan son ba 'yan zahin, a magabata, kuma malaman suka amshi sunan malanta, su za a duba. Idan aka duba ba babu, to sai kuma a zawo a yi ƙiyasi, sai a auna abun a ma'aunin ƙiyasi. Akwai duk wanda kanta usulul fiqh ya san akwai hanyar da ake bi a yi ƙiyasi. Allah ya datar da mu. To Allah yake cewa illa qala mutrafuha, sai mutanen garin sun ce, ‘yan tamori masu biyar son rai, ma ‘yan son zuciya, suna cewa inna wajadna aba'ana ala umma, mu mun tarar da iyayenmu akan wani al'amari, akan wata ɗariƙa, wa inna ala atharihim muqtadun, kuma za mu dinga koyi ne da kakanni da uwaye. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Abinda mun ka faɗa ya zamanto gaskiya, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna. Muna tawassul da sunayen Allah alhayyu alqayyum, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya muna. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.